أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so in amfani da wannan dama ya ɗan ja hankalin 'yan uwana musulmi game da mas'alar da ake ta fama da ita a yau. Shine mas'ala ta satan yara da ake ta yi a 'yan kwanukan nan a arewacin Najeriya, wanda kusan abin yanzu da zan ce a baya an ɗan sassamu irin wannan issues ɗin, amma kuma sai abin ya zo ya sauƙi. To amma a yanzu abin zan iya cewa ya dawo. To akwai buƙatan a ja hankalin iyaye da kuma sauran 'yan uwa game da wannan matsala da take addaban al'umma na wato ainihin sata na yara a wannan ƙasa tamu. A 'yan kwanukan nan, musamman a wannan yankin namu, an samu sata, an saci wani yaro wanda daga tura shi ya je ya siyo abu a shago, aka nemi wannan yaro aka rasa, wanda daga bisani har yau ba a ga wannan yaro ba. Sannan kuma dama a baya an sassami irin wannan issues ɗin. Sannan a Kano akwai wata yarinya da na ga ana ta yaɗa hotonta, ita ma tana daga cikin wa'inda aka neme su aka rasa daga zuwa makaranta, an je ta dawo bata dawo ba, aka neme ta aka rasa, wanda ila yaumina haza ban san halin da ake ciki game da wannan yarinya da aka sace ba, bana da tabbacin cewa an ga wannan yarinya. To abin da yake ɗaure min kai, me yasa sai arewa ne ake fama da sace-sacen yara? Kuma musamman in an shigo irin wa'innan wata na Disamba, ta abin da ya shafi wata ta Kirsimeti, wanda ake shirin bikin Kirismas da suke yi su Kiristoci, sai ka samu cewa a wannan lokaci an fi samun ta'azzara da kuma yawaitan sace-sacen yara. Sannan a nan, in ban manta ba, ina ga a jihar Kano ne kuma dai an sake samun wato gawawwakin yara a cikin mota, an sace su, an kashe su. Sannan ba ku manta ba, a dai Kanon dai a baya an samu yaran da aka sace su aka kai su kudancin Najeriya, aka je aka canza musu suna, aka canza musu addini, sannan aka juyar da yarensu, aka canza musu wato yare. Wanda in kun lura akwai wa'inda gwamnatin Kano ta kama, wanda a baya an yanke musu hukuncin shekaru a gidan yari. To a taƙaice abin da nake so in ja hankalin mutane, iyaye a sa ido, a sa ido akan yara, musamman a daidai wannan lokaci. Wannan yara da Allah ya ba mu, muna daga cikin mutanen da Hausa Fulani muka fi kowa sakaci da yara. Muna daga cikin mutanen da muka fi kowa wasa da tarbiyyan yaranmu. Muna daga cikin mutanen da suka fi kowa wato sakankanciya da sakaci game da yara. Sannan sai abu ya zo ya faru, sai ka ji ana cewa wai ƙaddara ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah shi ya ƙaddara. Allah yana ƙaddara abu, amma akwai abin da sakacinka shi ya ƙaddara faruwarsa, ba za ka ɗora ma Allah wannan ba. Domin misali, ka san cewa yanzu in ka tsaya kan titi mota zai bige ka, kuma ka je ka tsaya mota ya bige ka, sai bayan ya bige ka ce ƙaddara ne. Kaga wannan ba maganan ƙaddara, gangancinka ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku dangane da kiwon da aka baku. Yaran nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu su a matsayin ni'ima, ya ba mu su ba a matsayin ni'ima ba. Saboda haka kula da shiga da fitan yaran nan, in yaranka za su je makaranta, ka Kula sun je wannan makaranta, in za su dawo ka kula. In Allah ya baka arzikin da zaka riƙa zuwa ka ɗauko su, ko ka haɗa su da direba ko mai mashin da zai riƙa zuwa ɗauko su, ya fi kai waye da ka bar yaran nan su tagayyara akan titi har a je a sace su. To saboda haka wannan mas'ala da ke damun al'umma ya kamata a mayar da hankali a kai. Idan kuna jira cewa gwamnati za ta kare muku 'ya'yanku daga satan masu sata, saboda a yanzu halin da ake ciki an a siyasa ya matso, siyasa ya matso, ga Kirsimeti ya zo, lokacin da aka fi satan yara, sannan siyasa ya kusa, kowa da irin bukatunsa, sannan na uku ga bukatun duniya ta mutane da suke so sai sun yi kuɗi ko ta kowane hanya. To irin waɗannan hanyoyin suke bi, musamman hanyar da aka fi amfani da shi don a samu kuɗi ba kamar hanyar kashe rai. Bokaye sun fi so a kashe rai, haka nan 'yan siyasa suna so a kashe rai, masu neman kuɗi suna so su amfani da rayukan mutane. To a daidai irin wannan lokaci da ake amfani da irin wannan gafalar ku da kuma sakacin ku dangane da yaran ku, sai ga irin waɗannan abubuwa suna bijirowa. To me yasa ya zamanto cewa mafi yawancin 'yan arewa suke fama da irin wannan matsala? Saboda haka akwai propaganda a ciki wannan, ka sani ko baka sani ba. Saboda haka abu na gaba da muke so kuma in tattauna shine, idan abin ya faru sai ka samu cewa kaddara ce wadda akwai wanda yana faruwa dalilin kaddara. Tabbas akwai wanda zai kula da yaronsa, zai iya abin da zai iya yi. To sai ka samu kuma idan kaddaran Allah ya zo ba za ka iya tsallake ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi abu ya same ka, to ba yadda za ka kauce ma wannan abin sai ya same ka. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi cewa abu ba zai same ka ba, to ba yadda za a yi wani amfani da wannan abin ko damar ya same ka. To saboda haka idan Allah ya kaddara kai na daga cikin wa'inda Allah ya jarabta da ɗauke ɗansa ko ɗauke yaranka, da dama akwai mutanen da ba sa fawwala ma Allah lamarinsu a lokacin da irin wa'innan jarabawan ta faɗo. Domin ita jarabawa yana faɗowa ne da sanin Allah. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa yake cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Babu wata musiba, babu wata bala'i da balahira da za ta faru cikin al'umma face da izinin Allah yana sane ya faru. Amma Allah sai ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya ba ma zuciyar shi haƙuri, yayi imani da Allah lokacin da jarabawa ta faɗo, ya yadda cewa hukuncin Allah ne, to ya hadi qalbahu, Allah zai shiryar da zuciyarta ta fuskan ya karɓi hukuncin Allah ta fuskan kaddaran da ya masa. A wani ayar Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir. Babu wata musiba da za su same ku daga kawunan ku ko a doron ƙasa, Allah ya ce face kafin faruwanta mun santa, tana cikin littafi kafin ma a halicce ta. To saboda haka a lokacin da fitina ya faru irin wannan, sai ka samu wasu su tafi gidajen bokaye, ɗana ya ɓace, da Allah boka ka duba min a ina ɗan nan yake. Sai bokan nan ya sa masa wato sharaɗin cewa sai ya kawo ₦50,000, 100,000, sannan mu buga maka ƙasa mu duba maka ina ɗanka yake lokacin da aka sace. To shi ya kiɗime mutumin nan, sai ya je ya nemo kuɗaɗe ya zo ya kama boka. Boka iya abin da zai iya masa ƙwaya ɗaya, ƙoƙarin da zai iya shine sai ya ce maka ai ɗanka yana nan a raye lafiyan shi lau, da haka ka ci gaba da jira har sai Allah ya kawo maka ɗanka. Yanzu saboda Allah nan ba ya raina maka hankali ba, in har zai iya gano inda ɗan nan yake, me yasa ba zai gaya mana ba mu je ya gaya maka ka je ka ɗauko ɗanka? Amma na farko ya yaudare ka, ya ce ɗanka yana nan lafiya, kakka damu, ɗanka zai bayyana, kuma ya ci kuɗinka. Na farko ka wasting ɗin kuɗinka a banza, sannan na biyu wato ainihin ka ɓata da Allah, ka ɓata da Allah, ka ɓata da Allah, ka ɓata da Allah. Dan duk wanda ya shirka ya ɓata da Allah. Yanzu baka da alaka da Allah. Na uku ka faɗi jarabawan da Allah ya jarabce ka akai, ka faɗi, ka faɗi, ko shakka babu ka faɗi. Jarabawan nan da Allah ya jarabce ka na ɗauke yaron nan ka faɗi. Sannan na huɗu buƙata bata biya ba, buƙata bata biya ba, dan yaron bai fito ba, an ci kuɗinka, an ci kuɗinka kuma yaron ka bai fito ba. To illa iyaka irin wa'annan abubuwan shine za ka ga ana yi. Akwai mutumin da ɗansa ya ɓace, ya je ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya dinga zuwa yana bin malamai suna yana neman ina ɗansa yake. Haka suka dinga rena mai hankali suna mai da shi ƙwallon bugawa. Ƙarshe ɗan bai fito ba, ya yi hasaran kuɗinsa, Ya yi ma Allah shirka, sannan mutanen nan ba su biya mishi bukatansa ba. To da haka irin wa'innan mas'alolin in sun faru, Allah ya faɗa cikin Kur'ani yake cewa allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wanda fitina in ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su fawwala ma Allah lamarin. Amma wallahi dan wanda musibar nan ta same shi je gidan boka, hatta kuɗi in an sace sai gaji mutum ya ce wai a je wajen boka ya bayyana masa wa sace kuɗin. Yanzu ka mai da bokan ya zama Allah kenan. Me yiwa ka je kai ta bin boka ka samu nasara? Wallahi in ka kana bin boka kana cin nasara, aikin shi yana yi. Allah subhanahu wata'ala ya maka haka ne domin me? Ba dan ko ba, sai dan wato ainihin ya kama ka a lahira. Amma idan kana yi yana filin, alama ce da Allah yake so ya nuna maka cewa yana so ka tuba ka bari. To saboda haka a irin wannan yanayi da ake samun sace-sacen yara, duk wanda ya haƙuri aka sace yaransa. Akwai mutumin da na san an sace mishi yara biyu, wallahi mace da namiji, har yau yaran nan ba su bayyana ba, wajen shekara 4 kenan ba su bayyana ba. Kuma ya ci gaba da haƙuri, kuma har aka sake haifa masa wasu. To kaga wannan yana daga cikin jarabtan da Allah yake mabayi kala kala ne. Allah zai ci gaba da jarabta mu kamar yadda ya faɗa, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wala nabluwa akhbarakum. Wannan duka yana daga cikin nau'i na jarabawa da Allah yake mabayi. Amma fa kar ka zauna ka saki hannu, ka saki yaranka ai ta sacewa, a kwashe yaranka kuma ka saki jiki cewa wai ka yi tawakkali ga Allah. A'a, ka kula. Idan jarabawa kuma ta faɗo, ka tsaya ka karɓi jarabawar Allah hannu biyu, domin dama ka'idar Allah ce cewa masu imani sai an jarabce su. To saboda haka ina jan hankalin 'yan uwana a daidai wannan gaba kan cewa mu kula da yaranmu, ina suke shiga, ina za su je makaranta, a kula ina za su je. Saboda kasancewa irin wannan mai faruwa, kar ku bar yaran ku kartan banza su zo su kwashe muku yara su je su yi tsafi da su, ko kuma a je a canza musu kabila da addini. Kana nan zaune kana zubar da hawaye. Kar ka yadda hakan ta faru. Kuma in ta faru, ƙaddara Allah ta same ka, ka fawwala ma Allah lamarin, kuma Allah mai jin kai ne kuma mai kyauta ne. Wallahi Allah zai baka sakamakon da ya fi wannan girma. To saboda haka yan uwa musulmi, mu kula mu kiyaye, kuma gaya ma sauran yan uwa a kula a kiyaye. Sannan ku isar da wannan saƙon zuwa ga wa'inda zai amfane su, ku sharing domin yan uwa su amfana dangane da wannan lamari da yake faruwa na sace-sace. Wannan karatu ya amfane su. Kar ka yadda a sace ɗanka ka je gidan boka ka ce a duba maka a ina ɗanka yake. Kar ka yadda, za a yaudare ka, za a ci kuɗinka, za ka ɓata da Allah. Ladan da Allah ya niyan ba masu haƙuri, kai ba za a baka ba. To saboda haka irin wannan yanayi da ke kiran mutane a su kula, su kuma kula, su sa ido, su sa ido. Wannan shine saƙon kuma shine jawabin. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya karɓi ibadun mu, ya kuma tsare mu, ya tsare zuriyar mu daga wa'innan muyagun mutane, ya tsare mu baki ɗaya, ya tsare kuma mutuncin mu da mutuncin ƴaƴan mu baki ɗaya. Wannan shine jawabin da nake so dan yi ma ƴan uwa a daidai wannan lokaci da abin na ga yana yawan faruwa. To gwara a ɗan ma mutane tambihi, ko hakan zai zamanto cewa ya isar zuwa ga zuciya ta yadda za a wato ainihin kiyaye. Allah ta'ala ya tsare. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.